Dukkan godiya da yabo da kirari sun tabbata ga Allah, yaban Allah, tsira, daraja da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da dukkanin sahabbansa, tare da masu bin tsarin koyarwarsu sau da ƙafa cikin kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe. Barkanmu da kasancewa a nasihohin da Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Ƙaya ya gabatarwa da mata a garin Kumo da ke jihar Gombe. Wanda kamfanin nan na atamfa mai albarka na Nura Mai Damask da ke kasuwar Kantin Kwari ya ɗauki nauyin kawo muku. Daga wannan tasha mai albarka ta Dala FM, muryar zamani mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. Da fatan za mu yi sauraro lafiya da kunnen basira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1437 hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 10 ga watan 6 shekara ta 1416 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan wata mai albarka na watan Ramadan da muke gabatarwa a wannan masallaci na Lamido Akko a cikin garin Kumo a jihar Gombe. Jiya mun yi darasi na ɗaya a cikin wannan darasi mai suna Musulunci da 'yancin mata. Musulunci da 'yancin mata. Yau kuma za mu ɗora akan darasi na biyu a cikin wannan unwani insha Allah. Idan ba ku manta ba, a jiya mun yi bayanai dangane da shiga hakkin ya mace da ake yi a al'ada ko a ɗabi'a ko Bahaushe ko Bafulatani ko kuma a zamanance, na hana ta motsi ko hana ta sakat, wadda kuma babu goyon bayan shari'ar musulunci a kai, wanda yau kuma da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala za mu daɗa ɗorawa akan abin da wasu mutanen kuma duk suke yi wa mata. Matan da suke ɗaukan jaura suna ɗaukan talla suna kaiwa, su ma duk akwai su. Shi ma wulaƙanta kai ne. Ki tsare mutuncinki, in ma larura ta sa za ki sai da abin, to ki sa hijabin ki rufe jikinki. Amma ki je mutum yana taya kayan ki, yana taya ki. Wata ma sai ta yi kokawa da wani kafin ta karɓi ₦5 ɗinta ko ɗarinta na abinci da ya siya. Wata ma ba za a bata abun ba sai ya taɓa hannunta tukunna ya bata kuɗin. Kin wulaƙanta kanki, kin tozartar da kanki, kin yi abin da yake ba daidai ba ne na asha. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine kaɗan daga cikin wato wani ɓangare na zalunci da mazaje suke wa matansu, wanda suke rufe matansu kwata-kwata ma ba su ma san me ake a waje ba, ba su san ma me ake a duniya ba. Gaba ɗaya tana gida, wani fa ko rediyo matarsa ba ta ji, rediyo wallahi ba za ta ji ba. Akwai matar da ta bugo min waya take cewa mijinta baya bari a je asibiti a gidansa. Na ce saboda me? Ce shi bai yadda ba, shi yana da kishi, yaushe zai bar matarsa ta je gurin wani likita, shi bai yadda ba. Na ce shi kuma in ciwo ya same shi yana zuwa? Ta ce baya fashi. Kuma zai iya yiwuwa likitan da za ta duba shi mace ce. Ke ma sai ki ce baki yadda ya je asibiti ba dan kina kishin sa, in ya so cutar ta zo ta kashe ku gaba ɗaya a gida. Wannan rashin wayewa ne, tunda kai baka da asibiti naka a ƙasar ku, duk kishinka da musuluncinka da addininka baka da asibiti, ƙungiyarka ba ta da asibiti nata da ta ware na mata, musulminka ƴan uwanka na Najeriya ba su yi Muslim hospital ba a garin ku. To ashe ka haƙura a matsayin larura, ya za ka yi? Za ka zo mace ne tana naƙuda ka bari ta mutu, tunda kuma kai ba likitancin ka karanta ba, kuma ka tura yarka ta je ta karanta likitancin ba. So ya ku iyaye na mata, ya kamata mu san waɗannan abubuwa mu waye.
Addinin nan yana buƙatar wayewa kuma yana buƙatar bin ƙa'ida da doka. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Kar ku zalunci mazajenku, kada su ma mazajen su zalunce ku. La darara wa la dirara. Babu cuta, babu cutarwa. Da yawa daga cikin musulmi ko waɗanda ba musulmi ba an samu cikin tauyewa mace hakkinta. Akwai wanda suke hana mace gado gaba ɗaya, amma fa za a bata ‘yanci, za a bata ‘yanci na tafita, ‘yanci na ta kuɗa maza da mata, a ce tana da ‘yanci waɗanda suke nemanta ko da soyayya ko da aure su ganta su taɓa jikinta. Kai wasu ma babu wata matsala ma mutum zai iya ɗaukan mace ya yi tafiya ma da ita a matsayin budurwa, ya goya ta a mota su tafi wani wuri, ya ɗauke ta ya tafi da ita wani gari, ya je ya kama musu hotel. Duk wannan a matsayin shaƙatawa ne, tare da kawo hujjoji na banza cewa ai ya kamata a bata dama ta yi rayuwa, ta shakata, ita ma kada a takure ta, kada a matsanta mata. Akwai masu wannan aƙida, akwai masu wannan tunanin. Ina so ku lura da wani abu guda. Sun hana ta cin gado, sun ce ba ta da wani rabo a gado, amma kuma a nan sun ce sun ba ta ‘yancin ta cakuda da namiji, wani ya ɗauke ta ya tafiya da ita, sannan kuma ya kama musu hotel su zauna wuri guda, su gaisa ma, su musafaha. Duka akwai masu yin irin waɗannan ɗabi'u da mata a ƙasar nan kuma a irin wannan lokaci. In a makaranta ne a iya ɗaukanta a kai ta wani wuri a zauna da ita, takan iya je ma ta kwana a ɗakin saurayi ko wani ɗalibi, duk ana yi. Idan an yi magana ce, ah, no, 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 kada a takura musu, su ma a ba su dama, they have right for entertainment, a yi entertainment ɗinsu su ji daɗi su more a duniyance. To irin wannan yanci da ake da'awar a bawa mace wannan yancin, to ya ci karo da yancin da musulunci ya bata. Kuma ba yanci ba ne wannan, wulaƙanta mace ne, tozarta mace ne, rage mata daraja ne, saboda addini ya bata darajar da tafi ƙarfin wannan wallahi. Ku fahimci wannan gabar tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda suna ganin wai yana daga cikin yancin mace kar a ce sai ta sa hijabi, ba za ta sa hijabi ba. Cewa mace ta sa hijabi shiga hakkinta ne, takura mata ne. Kaji fa Allahn da ya halicce mu shine ya umarci mace ta sa hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurar rahima. Umarni ne daga Allah madaukin sarki, ya ce a gaya wa iyaye mata, ya manzan Allah ka gaya wa matanka da matan muminai gaba ɗaya su saka hijabi su yi ƙasa ƙasa da shi, wannan shi yafi a gane su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba, lalle Allah mai gafara ne jin kai. Maganar a sa hijabi maganar wani musulmi ne ko maganar wani dan adam ne? Maganar Allah ne, umarnin Allah ne. So duk wanda yake da'awar cewa a umarci mace ta sa hijabi an shiga hakkinta, an takura mata, an matsanta mata, to lalle wannan ba za su daidaita da musulunci ba, kuma wannan yancin ya ci karo da yancin musulunci. Ta fita ba tare da ka'ida ba, al-libasul Islami, al'adabul ijtima'i, ladabi na mutunci, kamewar mace na mutunci na sani ya kamata, duk sai a ce a'a, an sake mata linzami, ta je ta gamu da wanda ta ga dama, ta cakuda da wanda ta ga dama, ta yi mu'amala da wanda ta ga dama, sannan kuma ta je ta zance da wanda ta ga dama. Wai wannan shi ma yanci ne, wanda wannan kuma ba haka ba ne.
Duka musulunci ya ba da dama a yi wannan, amma a yi shi a bisa ka'idar da bata saba wa shari'a ba. Idan ta saba wa dokar Allah, to wannan fa babu wani yanci, dan babu wani ubangijin da ai ko kuma ba wani wanda ya fi Ubangiji sanin yancin mace. Shi baiwarsa ce, shi ya halice ta, kuma shi ya shimfiɗa yadda za ta rayu. Za mu zo mu yi bayani na ka'idoji na mu'amala da mace. Allah ya bata hurriya, ya bata cikakken yanci da za ta yi mu'amala da ‘yan uwanta mata, da za ta yi mu'amala da ‘yan uwanta maza. Akwai waɗanda suka wuce gona da iri, su ma da da'awar ‘yanci ɗin na ‘ya mace, aka buɗe mata ƙofa na ta je ta yi karatu a ko'ina, da makarantar da ta dace da wanda bata dace ba, ta tafi duk inda za ta je a duniya, ta tafi ba tare da ta binciki yaya shari'ar musulunci ta shimfiɗa mata ka'idar yin tafiya ba. Ita tsiga ƙwaya ɗaya daga nan ta buga jirgi ta tafi ƙarshen duniya. Musulunci saboda tsabar sanin yancin ya mace cewa ya kada a batta ta yi tafiya ita kaɗai. Dan Allah wannan ba gata ba ne? Yanzu ɗan da yake da gata a gidansu idan zai tafiya ai sai a haɗa shi da wani babbar tafi. Ɗan da yake da kima a wajen iyayensa idan zai je wani guri sai a haɗa shi da babba ya jagorance shi. To mace duk girmanta duk matsayinta, musulunci cewa ya kada a batta ta tafi ita kadai haka, a haɗa ta da wani muharraminta wanda zai kula da ita, zai tsare mata mutuncinta ko da ta samu matsala ko ta samu damuwa. Amma zamani kafirai sai suka juye wannan abun don su yi fada da addinin Allah, sai suke ganin matsantawa ne, takurawa ne, don me za a ce ba za ta yi tafiya ita kaɗai ba, ba ta da yanci na ta yi tafiya. Ba wai cewa aka yi ba za ta yi tafiya ba, za ta yi tafiya, amma dai a haɗa ta da wani da zai kula da ita, da wani da zai taimaka mata. Ban taɓa ganin inda taimako kuma ya zamanto takurawa ba. Ya kamata mu fahimci wannan. In dai kuma ba so ake yi wato a yi abin da ake cewa wai kura da fatar akuya ba. Bayan wannan, musulunci ya ce mace ta yi karatu kamar yadda muka bayani jiya, amma a duba mata makarantar da ta dace da ita, ta dace da shari'arta a matsayinta na musulma. Idan ba musulma ba ce, tunda ba ta da doka a kanta, wannan ta je ta yi karatu a duk inda ta ga dama. Amma in musulma ne, dole a nema mata jami'ar da zai kare mutuncinta, dole a nema mata university da ake mutunta 'ya'ya mata, ba inda ake raping ɗinsu ba, ba inda ake ainihin wato lalata da su ta dole ba, ba makarantar da za ta je tana karatu a wajabta mata dole sai ta bayyana tsiraicinta a cikin maza ba. Wannan ba 'yanci ba ne sam. Ya kamata mu san wannan, mu fahimci wannan. Sannan wasu suka wuce gona da iri, alal itlaq, sake ba kaidi, suka ce ai duk abin da namiji ya mace ma za ta yi. What man can do, wai women ma can do better, can ma do better. Suka ce kai wasu ma cewa suka yi mace mata ma fi namiji, saboda tsaban neman mata ma yancin sai aka ce mata ma fi namiji, wanda kuma wannan ba haka ba ne. Qur'ani ya nuna mana kowa zamansa daban. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla, sai ce wa ma khalaqa zakara wal unsa, azzakar namiji, wal unsa mace. Sai Allah ce inna sa'yakum la shatta, ayyukanku je ka da dawo ɗinka, mu'amalolinku ya sha bamban. Akwai abin da wallahi mace za ta iya, namiji ba zai iya yi ba. Misali guda, reno. Kullum ga mu nan mu maza ne sai wa'azi da karatu da karantarwa, amma duk wannan zaƙin bakin in aka ba mutum reno a gida baya iya yi. Wallahi kuwa yaro ana baka yaro duk inda ya minti 30 a hannunka sai ka ji kana cewa ke zo ki karɓi kayanki, ka ji wai kayanta, kayan ku dai, kayan ku dai, ko nata ne ita kadai. Nake gaya wa mata wata ran ce ka amma dai ku dai Allah ya ba ku zuciya ta haƙuri. Ka ga yaro yana kuka yana ihu, yaro wani lokacin yaro iya da mugunta yayi ta kuka yana buɗe bakinsa dan ranka ya ɓaci ka rasa yadda zaka yi hana ka saka. Amma wallahi kai namiji ranka zai ɓaci sai ka ji kamar ka buge shi. Wallahi uwarsa sai ta zo ce to me, yi shiru da Allah, yi shiru, karɓi wannan, sai kuma yi shiru. Kai ko uban ka ce yi shiru, je da yi shiru, yi shiru, yaron ko kula kama bai zai ba, kana ɗaukan sa yana murtukewa.
Amma mata haƙuri, Allah ya ba su haƙuri, zuciyarsu tana iya jurewa yaro ko yarinya, tana iya jurewa reno, amma namiji wallahi baya iya yi. To kin ga wannan, wani ya zo ya ce wai duk ɗaya ne, ai ba ɗaya ba ne wallahi. Ɗaukan ciki, ɗaukan ciki, yanzu wannan abar ku haɗa da ita ku ce in riƙe ta daga nan har zuwa magariba, insha Allah sai na jefar da ita, ba zan iya ba, ko dai in sa ta aljihu ko in ce kai na gaji. Amma ku a matsayin ku na mata sai ku yi wata 9 kuna ɗauke da yaro ko yarinya, wata ma mai ƙoƙari ma guda biyu ma ta ɗauka, wata ma Allah mata albarka uku ma ta zubo, ko ina jin an samu mai huɗu ma ta ɗauke su wata 9, wahanan ala wahanin. Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini, kuma a zo a yaye yaro a shekara 2. Anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce ya kai bawan Allah ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Kin ga wannan a nan ana nuna mana mace ta fi namiji a wannan ɓangaren. Rufe ido a ce wai ai ko a ce duk ɗaya ne ba tare da an yi bayani ba, ko a ce a'a ai namiji ya fi mace kai tsaye, shi ma kuskure ne. Sai dai a tafi abin da Qur'ani ya tafi akai. So wannan duka za mu zo fashin baki da bayani dalla-dalla. Kowanne ɓangare jinsi na mace akwai abin da Allah ya keɓance ta da shi, haka jinsin namiji shi ma akwai abin da Allah ya keɓance shi da shi. Amma a wannan karatu namu muna kira ne kowa a bashi hakkin da shari'a ta bashi. Kada mata su shiga hakkin maza, su ma maza kada su shiga hakkin mata. So a nan gurin abin da nake so na faɗa, bayanin da na yi jiya da wanda na yi yau, duka waɗannan kun ga kowa ya koma ɓangare ɗaya ne. Musulunci kuma sai ya zo almanhajul ash-shar'ul hanif, ya zo ya fidda mafita ƙwaya ɗaya wanda ya dace da ya mace, wanda ya dace da zamani. Musulunci ya ba wa mace ‘yancin da bai hana ta ta yi rayuwa mai daɗi, ta yi aikinta a cikin gidanta da inda duk za ta je ta yi. Rayuwar aure kuma shine asali, rayuwar aure shine asali ga ya mace. Mu dai a tabaran musulunci, tabarruji, yawo a waje, karewa a shaguna, a je rayuwarki gaba ɗaya kullum kin kare a waje, ba ki da kula, ba ki da mai kula da ke, wannan ba shine musulunci ya tanadar wa ya mace ba. An zaba mata ta rayu, a ba ta hakkinta, a ba ta ‘yancinta, ta ainihin wato yi aure, ta haihu, ta shayar, ta yi reno, ta yi tarbiyya, sannan kuma ta kasance tana tarayya da namiji, tana cuɗanya da namiji a cikin shu'unil hayati, sha'ani na rayuwa, kuma ya zamanto dimnal adabi shar'iyya, wanda yake kunshe da ladabbai na shari'a, wal ahkam al khassa bil mar'a, da kuma hukunce hukunce keɓantattu ga ya mace. Ko musulunci ya ce yuhfaz karamatuha, a tsare karama da mutuncin ya mace, wa yuhfaz haya'uha, a tsare kunyar ya mace, kar a koya wa mace rashin kunya, kada da ƙarfi da yaji don neman yanci din a fitar da ita daga jin kunya, a fitar da ita daga hijabi, a fitar da ita daga kamewa, a koya mata tsageranci, a koya mata cakuɗa da shiga cikin maza, da zama tare da maza, da haɗa jiki da maza, gaisawa da maza. Wannan ya saba wa ka'idar shari'a ya ku ‘yan uwana mata. Wannan bai dace da ‘yancin da musulunci ya tanadar wa ‘ya mace ba, don ko wulakantar da ita ne. Musulunci ya ce yuhfaz irduha, a tsare mutuncin mace, yuhfaz jamaluha, a tsare kyawun mace, halittarta, sannan kuma yuqaddam alhuquq, a gabatar da dukkan hakuka na mace, a kula da ita a matsayinta na uwa, a matsayinta na matar aure, a matsayinta na ya, a matsayinta na yar uwa, a matsayinta na dangi da sauransu. Kuma aka bata dukkan hakkokin da shari'ar musulunci ya bata. Ba a yadda ko da mutum musulmi ne ya yi gadara da musulunci da yin aure, shikenan ya zo ya shiga hakkin ya mace, ya zo ya cutar da ita, ya hana ta tasarrufi, ya hana ta sakat, ya ainihin wato Hana ta dukkan abin da shari'a ya bata, wannan ba a yadda da wannan ba. Gabar magana ta farko a yau, yan uwana masu kallo da saurare yau da gobe, ya kamata ku sani cewa mace ita ma faɗan adam ne. Na faɗi wannan maganar ne saboda akwai abin da zan zo in faɗa nan gaba, sai dai ku yi haƙuri, za ku ji abin da aka ɗauki mace a duniyar kafirci. Amma mu a musulunci muna nuna wa duniya da musulunci da al'umma gabaki ɗaya a yadda mace ita ma ɗan adam ne, kamar yadda kowa yake ɗan adam ne. Za a yi mata nazratun, an-nazratu wato kallo mai kyau, nazaratun ila insanin, gani irin ganin da za a yi wa ɗan adam. Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kathiran wa nisa'an wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adam. A jikin wannan rai ya halitta masa matarsa, shine ita ce Annabi Nana Hawwa'u. Ya fitar da maza da mata a tsakaninsu. Ashe tushen mu ɗaya, ashe asalin mu ɗaya, bal ma mace a makale take a jikin ɗan adam namiji. Babu wani magana wulakantar da ita, babu maganar mai da ita kamar ba ɗan adam ba. Asalinta ita ma annabi Adam ne. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. An halicce ta kamar namiji tamaman, komai da namiji yake da shi ita ma tana da shi. A daidai kuma ta dalilinta ne duk ɗan adam da ka gan shi a duniya ta jikin mace ya fito. Wannan kaɗai ma ya isa a mutunta ya mace. Kowa ma ai uwa ce ta haife shi. Ta dalilinta aka samu zurriya banu Adama gaba ɗaya da Hawwa'u. Idan an ce mutum, to ya shafi ɗa namiji, ya shafi ya mace. Kuma Allah ya girmama mace, ya mutunta ta tunda ya girmama ta ya halicce ta. Kuma ɗan adam gabaki ɗaya shi ya fi komai matsayi a wajen Allah, ko mala'ika bai kai ɗan adam daraja ba. To kuma mace ta shiga ciki tunda ita ma mutum ne. Daman maganar aljani ba a maganarsa, aljani ina kimarsa ta kai ta ɗan adam, ta mutum. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hakika mun karrama ɗan adam, mun tafiyar da shi akan ruwa da faƙo, muka azurta ɗan adam da dukkan tsarkaka dadada, muka mu fifita ɗan adam akan da yawa daga cikin abin da muka halitta a cikin suratul Isra'i. Kenan mace an halicce ta kamar yadda aka halicci bani adam. Duk ɗan adam ita ma haka take, tana da hankali, tana da gangan jiki, tana da rai. Ta yi kama da mutum namiji a dirin halittarta. Wata ma matar in kin ganta kya ce namiji ne, da ba dan ta saka ɗan kwali ta saka gazal ba. Da yawa wallahi a cikin mata akwai wanda idan ta saka fula wallahi ta saka kayan maza wallahi cewa alhaji barka da yamma. Kwarai da gaske haka Allah wasu ya musu wannan ni'imar kuma. So mace kun ga ina so ku yadda da wannan mukaddimar da nake ina muku wata shimfiɗa ne saboda akwai abin da zan zo in faɗa daga baya. Kenan kaga ita ma tana da halitta irin na mutum. Kin ga magana a da ke baiwa a gida bai taso ba. Kwarai da gaske. Magana a da ke kamar ke baiwa ce, ke ba cikakken mutum ba ne. Kun san abin da Hausawa Fulani suke yi. Ana yin abu in mata ne suka faɗa cikin Allah wannan maganar mata ne fa. Kenan me ake nufi? Maganar mata maganar banza. Ku ba ku da matsayin da za ku yi magana. Wai mace bata isa ta faɗi ra'ayi ba. Sai ki ji ana cewa kai wani kakkaka mana maganar mata. Yanzu ba kwa jin zafin wannan abin da ake faɗa a kanku?
Amma a wani wurin ne fa ake faɗin haka. A wani wurin kuma dole mutum ya yadda, tunda uwarsa za ta yi mai magana, ai sai ya ce maganar mamana ne fa. Ashe tana da kima a wani wurin. To wannan zalunci sunansa. Wannan ya zama stereotype kenan, wanda ba daidai ba ne. A daina kaskantar da ra'ayin mace, wai ita bata isa ta yi magana ba. A zamanin annabi mace ta yi magana, ta ba da shawara, an ɗauka. Manzo Allah ya je ya karantar da mata kamar yadda muka yi bayani, ya saurare su. Kuma mace ta zo ta samu annabi ta ce, ya Rasulullahi, kai ka annabin maza ne kaɗai banda mata? Ya saurare ta. Inda maganar mata ba ta da kima, annabi zai ce ke da Allah tafi, maganar mata ce. To wannan maganar da ake cewa maganar mata ɗin nan ne, ya kamata maza ku ji tsoron Allah ku gyara. Dan tsakani da Allah zagi ne kuma batanci ne. Wannan yasa da yawa cikin Turawa suke zagin mu, suna cewa muna tauye mace hakkinta. Macen da ita ta dalilin ta ake samun kowa. Gabar magana ta biyu, matsayin mace a wajen Turawa, Turawan yamma. Bari ku ji matsayin mace a wajen kafiran da yau a duniya su suke tutiya suna da'awar cewa an shiga hakkin ya mace. Masu yadawa, masu cewa kaza, masu cewa kaza, a zagi musulunci, a zagi annabi, a ɓata addini, a faɗi maganganu marasa daɗi, har a ruɗi wasu daga cikin matan ma wai su ji cewa musulunci ya shiga hakkinsu. Al'amarin yana da ban mamaki matuƙa. Mace a wajen Turawa tun a da can har yanzu, in banda yanzu da aka zo ana da'awar ta ƙarya don a cuci musulunci, amma musulunci shine addinin da yake gaba wajen nemar wa ya mace yancinta da hakkinta. Al'amarin abu ne wanda yake mai ban mamaki matuƙa. Mace muhimmala ce, ba damu da ita ba. Duk abin da kika san shi a gidanku kuna tare da shi, ba a damu da shi ba, wanda ya damu da shi. To haka ya mace take a wajensu. Za mu faɗa kuma da hujja da dalili. Kai, an zo lokacin da mace ma malamansu da masu tunaninsu, intellectuals ɗinsu, suna tunanin shin wai mace ma ɗan adam ne? Shin mace ma tana da yancin da za a sa ta a layin ɗan adam? An yi wannan. Ba ta da yancin da za ta shiga siyasa. In an ce siyasa a nan, siyasar gida, gudanar da gida, ba na nufin siyasa ta demokaradiyya ba. Shawara na gida, mu'amala na gida, don a siyasa ana nufin gudanarwa. Ba ta da wannan yancin, ba a neman shawararta. Wai shin ma mace ma tana da rai kuwa? An yi wannan lokacin da ana tunanin wai mai rai ce kuwa? Ku ji tsabar hauka fa. To in ma akwai rai, wani irin rai ne Allah ya bata? Irin na dabbobi ne ko irin na bishiya ko irin na kiyashi? Mace a wancan lokaci wajen Turawa daidai take da baiwa, daidai take da bawa a wajen ɗa namiji. Tana cikin wani yanayi kaskantacce. Duk abin da ake yi na gari na mu'amala ba ita a ciki. Kawai abin da suka ɗauka, idan mutum sha'awa ta dame shi, buƙata ta ɗan adam, ya je ya biya bukatarsa sha'awa, sai ya je zake mace kawai ya samu biyan bukatarsa, ya samu satisfaction, shikenan amfani ya mace, sai dai kawai a sadu da ita kawai. Amma rayuwa na iyali, suna ganin mace da annazarar duniya, wato gani na kaskanci, gani na wulakanci. Turawa abin da suke wa mace kenan wannan gani. Mace ba number one ba ce, mace number two ne ko number three. She is not supposed to be number one. Number one ɗa namiji shine number one.
Amma a wajen musulunci kuma dukanmu number one ne. Waɗannan mutanen da suke kwakwazo, suke kururuwa, dan ba mu karanta tarihinsu muka fahimce su ba, su yau suka juya suke zage musulunci cewa wai ya wulaƙanta mace. Wanda ya ce mace number 3 ne ko number 2 ce, wai shine yake nuna cewa wai ya san darajar mace, ya san mutuncin mace. Saboda aikin wasu ɓata gari a cikin mu musulmi da muke mu'amalar da bata dace ba dangane da ya mace. Akwai lokacin da aka samu protest, wani kamar wata zanga-zanga haka, wani juyin juya hali dangane da mace. Sai aka ce gaskiya bari a zo a ɗan matso da ita, ita ma ta ɗan shiga wani harka. Aka shigar da ita harkar kasuwanci da harkar aiki. Amma aikin idan an ɗauke ta, to ana ba ta rabin kuɗin namiji ne. A ƙasar Turawan nan, Ingila, Amerika, Germany, ina ne, duk ƙasashen nan, an yi lokacin da wallahi mace tana aiki iri ɗaya da namiji, amma ana ba ta nisfu qimatul rajuli ne. Ta je ta yi aiki tun daga 8 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. In namiji ne za a bashi ₦2,000 misali a kullum, ita kuma albashinta 1,000. Laifinta dan ita mace ce. Waɗannan Turawan su suka yi wannan. Wannan tarihin kafirai su suka yi shi, ba musulmi ne suka yi ba. Ina faɗin wannan ina jaddadawa saboda waɗanda ba su fahimci haƙiƙanin yadda musulunci yake ba, kar su ɗebi kashin kaji su liƙa musulunci su ce wai addinin musulunci ya tauye haƙƙin mace. To kuma wannan adalci ne? Dan me za ta zo ta yi aiki a bata rabin aikin ladan, a bata rabin ladan namiji? Da wani dalili? Kuma a ƙi ɗaukan nauyin rayuwarta, ita da kanta za ta yi wa kanta. Kawai sai dai in buƙatar miji namiji ya kama ya zo ya sadu da ita. Wai a hakan fa kun ga yanci ne aka bata, wai ai da bata zuwa ma aiki ma ba a sata. To wai yanzu tunda ta samu ai yanci an shigo da ita ta yi aiki, to bari a bata rabin rabon namiji. Idan za ku yadda da karatuna, a yanzu ɗin nan a cikin ƙasar nan akwai kabilun da wallahi yadda namiji yake fita gona ya ɗauki fartanya ya je ya shuka ya noma, haka mace take, ko babu? Ina ji a garin nan ma akwai. Amma don Allah in tambaye ku, musulmi ne suke wannan ko waɗanda ba musulmi ba? Waɗanda ba musulmi ba ne. Babu musulmi a garin nan ko a ƙasar nan da zai ce ya lazumta matarsa ya yanka mata fartanya, ya rataya mata a kafaɗa, ya ce su tafi gona ta je ta sunkuya ta yi noma, ga goyo ga noma, ga shayarwa ga noma. Amma mun sani a ƙasar nan, kafiran ƙasar nan, wannan wani abu ne is normal a wajensu. Amma kuma su ne za su buɗe baki a wurare da dama na taro su ce musulunci ya cutar da ya mace, alhali su fa suna sa mace noma, mace har faskare take. Kai, billahi lazimu, a ƙasar nan mace har gini tana yi, ta ɗauki bulo ta kwaɓa siminti ta je ta nema wa kanta. Akwai ƙabilun da idan ka yi aure, matar ce za ta aure ka, duk ba musulmi ba ne, matar ce za ta aure ka. Idan ta aure ka sai dai ka kwanta a gida, baka da aiki sai jima'i kawai. Ita ta je ta yiwo aiki, ta samo kuɗi, ta zo ta ciyar da kai, ta ciyar da 'ya'yanka, ta biya kuɗin makaranta, school fees na yara. Idan kuna da abin da masu ɗan dama dama ne masu ke cewa bari in taimaka miki, masu ɗan sauƙin sha'ani su ne suke cewa bari in taimaka miki, ta ki biya na 'ya'ya huɗu, ni zan biya na 'ya'ya biyu. Katon banza kaya kurin ya zo ya zube a gado, baya aikin komai. Amma wannan gaba ɗaya ba musulmi ne suke yi ba. To kun ga rashin adalcin da ake yi wa musulunci kenan. Shi yasa muka sa wannan topic din sunan shi musulunci da yancin ya mace, dan ku gane bambancin zare da abawa. Ga waɗanda ba musulmi ba, ga yadda suke wa matansu a da can da yanzu a zamanance, ga kuma yadda musulunci yake. A ƙasar nan akwai inda wallahi mace direban tirela, Tirela za ki ga mace ita ma ta shiga tana tuka tirela, tana shiga tana abin nan tana aiki. An ce mata ba za ki zauna ba, ba zaman banza. Mu ko cewa aka yi ta zauna a gida, a bata wurin zama, askinuhunna min haisu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. A ciyar da su, at'imuhunna mimma ta'imtum, haka annabi ya ce ku ciyar da su daga abin da kuka ci, ku ba su sutura, wa albisuhunna mimma labistum, ku ɗauki nauyin su ku kai su asibiti. Mace fa ƴan lele ne a musulunci. Idan ran ta ɓaci a rarrashe ta, idan ta nuna damuwarta a ba ta haƙuri. Ga manzon Allah yana rarrashin Aisha, ga shi yana rarrashin matansa, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ku je ku karanta littattafai da aka yi rubutu, su Ibn al-Qayyim sun yi rubutu akan irin soyayyar da Annabi yake da matan shi a gida. So ko da wasa kar ku ji a ranku cewa wai addini ya tauye ku. Wallahi addini mutunta ku yayi. An zo yaƙin duniya na farko, bari mu koma tarihi. A lokacin da aka yi World War na farko, alharbul alamiyyar ula, to wannan kam shi wannan yaƙin duniya na farko shine ma mace ma ta wulaƙanta iya wulakanci. A lokacin ne aka ce babu wata mace da ta isa ta zauna a gida a banza ana ciyar da ita, ta fita ta nemi na kanta. Wani magana tana zaune namiji zai mata kaza zai mata kaza, kowa ta fito ta je ta nemi na kanta. Ku rubuta ku ajiye wannan. A yaƙin duniya na farko abin da aka yi kenan. Mata suka wulaƙanta, dattawan mata suka yi ta wulaƙanta, ƙananan mata suka yi ta wulaƙanta. Aikin da ba za su iya yi ba a tilasta sai sun je sun yi. Ta je ta yi aiki sannan a zo a ci moriyarta da abin da ta samu. Har sai da aka zo aka samu cin karo, ƙungiyar mata suka fito suka ce kai cutar ta yi yawa, ba su ji daɗi ba. Wannan ya sa mace ta fara kangare wa ɗa namiji dan bautar ta yi yawa. Ta ce ita bata yadda ba, ita kuma bata amince ba. Sai aka samu wasu ƙungiyoyi a tun wancan lokacin a yaƙin duniya na farko ɗin da suka fito suna kwakwazo da maƙogwaro cewa su suna goyon bayan mata, za su taimaka wa mata da kyakkyawan niyya ko kuma da munafurci. Kamar yadda muka faɗa, a cikin waɗanda suke nemar wa 'ya'ya mata 'yanci ƙungiyoyin a duniya akwai wanda tsakani da Allah suke yi, akwai wanda kuma wallahi ba dan Allah suke yi ba, suna yi ne da manufa, wata manufa ta duniya, ko dai su samu abin shiga a wajen matan ko kuma su samu abin shiga a wajen wasu a duniya. Haka aka yi ta bugawa a Saddam, a je a dawo, a je a dawo. Wannan yasa wasu kuma suka fito suka sa abin da na faɗa da kura da fatar akuya, suka zo suka shiga harkar ashe rashin mutunci za su yi a ciki ƙwarai da gaske. Suka ce bari su fake da wannan su soki addini kuma, musamman a wuraren da addini yake da ƙarfi. Sai aka ɗebo sharar da dattin gabaki ɗaya sai aka ɗora wa musulunci. Kar ku manta, su kansu musulmin fa suna da laifuffuka da illoli irin nasu. Yawa dan kar a zo a manta ana tuya a manta da albasa. Wallahi ya ku yan uwana musulmi masu saurare na da wanda ba musulmi ba da duniya gaba ɗaya, mu ɗin a cikinmu musulmi masu bin Allah ya ce annabi ya ce, idan ka ga rayuwar da muke yi da matanmu da 'ya'yanmu abin ba daɗi. Ga misali, yanzu mai gida ne zai wayi gari yana da 'ya'ya maza da mata. Ki kula da kyau, watakila mai gidanki mijinki haka yake yi. Tsabar rashin adalci tsakanin mata da maza. 'Ya'yan shi ne. Duk ranar da zai yi wata tafiya ta alfahari, wata tafiya ta jin daɗi, tafiya ta shaƙatawa, in ya zo sai kwashi 'ya'yansa maza su tafi. Matan fa ku zauna a gida, ai ku mata ne ku zauna a gida.
Tun ma ba su yi aure ba an danna musu wa karna fi buyutikunna. Idan zai je wani gari dan hutu ne aka yi wa yara, za a dan tafi da su dan excursion, yawon buɗe ido, to sai a ɗebi maza, ba za a ɗebi mata ba. Alhali akwai wuraren da za a kai 'ya'ya matan su ma. Yanzu wannan ba rashin adalci ba ne? Idan mutum ya zo yin ɗinki, sai ya je ya sayo shaddodi masu tsada ya ɗinka wa 'ya'yansa maza, yara matan kuma sai ya ɗauki 'yan kuɗi da ba su kai sun kawo ba ya ba wa uwar, ya ce ki je ki ƙarita da ke da 'ya'yanki. Don Allah ana yi ko ba a yi? Yara maza sai a sai musu huluna, a sai musu takalma, a sai musu tabarau, amma ya mace sai a batta da atamfa kawai, in ta ci sa'a ta samu. Ta zo ta rikici da uwarta akan dan kunne da sarka. Ita ko mace dole sai da dan kunne da sarka da gazal da jambaki da kayan awarwaro. Amma yawanci idan mun zo sayayya ba ma tuna ƴaƴanmu mata muna musu wannan. Duk wannan musulmi ma suna yi, a cikin musulmi ana yi da yawa. Haka makaranta, sai mutum ya je ne makaranta mai tsada da zai kashe kuɗi dubun dubata ya biya wa ɗansa namiji, amma wallahi ya mace sai a nemi wata lalatacciyar makaranta a jefa ta a ce ai mace ce. Ni ban ga dalilin da ya ce ita mace kar a hana ta ta zo ta nemi ilimi, ta zo ta amfana ba. Yanzu misali guda ɗaya da nake son buga muku, kaskancin da muke fama da shi a ƙasar nan, na sha faɗa ina maimaitawa a karatu. A cikin ku dan Allah yanzu akwai wacce take jin daɗi ta je haihuwa ta tarar da likita ƙato namiji, wataƙila ma kafiri, shi zai buɗe ta, shi zai karɓi haihuwarta? Da Allah a cikin ku akwai wanda za ta ji daɗi akan wannan? Akwai matar da an je namiji ne yake mata aikin, shi zai karɓe ta, amma wallahi dole ta sa tsumma ta rufe fuskarta saboda tasku da damuwa da bakin ciki. Akwai wacce za ta ji daɗi akan wannan? Akwai inda ake zuwa ana checking, ana checking maza, ana checking mata. Yanzu aki ji daɗi namiji ya zo yana checking ɗinki, yana tattaba jikinki, yana caje jikinki? Wannan ci baya ne. To me yasa ba za ku sa 'ya'yanku su yi karatun likitancin nan da za su yaye muku bakin ciki da damuwa ba? Idan har yarki za ta yi karatun boko, kin yadda za ta yi karatun boko, kin ba ta dama, ki ɗora ta akan ta karanta karatun likitanci, ta zo ta yi ta yi wa mata allura, ta yi ta yi wa mata tiyata, ta rinka karɓan haihuwa, ta zama gani. Akwai larurorin da ya mace wallahi ba za ta iya bayani wa wani likita namiji ba. Amma yau a ƙasar nan haka muke ɗaukan wannan ƙasƙanci da wulakanci. Ga matan muna da su bila adadin, ana cewa mata sun yawa, mata sun yawa, amma kowace jiha ne a ƙasar nan na ƙalubalance ku a gaya mun jihar da mata likitoci suka fi yawa. Amma je ka ƙasar Sudan ka gani, wallahi makaranta lafiya, harkar lafiya mata sun fi yawa, likitoci da nurses mata sun fi yawa, ba su da wannan wulakancin. Je ka ƙasar Masar, Egypt, ka je ka ga yadda mata suke a makarantunsu na mata, suna karatun likitanci, suna da injiniyoyi mata, suna da wane ne mata, suna da likitoci mata, suna da malaman lakcarori mata, suna da waye da sauransu. Mu fa muna baya, sai wa'azi da karatu kawai. Mutum ya kare wa'azinsa, ya kare karatunsa, ya goya matarsa, ya kai ta asibiti, wani ƙato ya ce koma gefe, shi zai sa hannu ya je taɓa jikinta. Allura fa saboda lalacewa yanzu a ƙasar nan, allura fa sai mace ta je ta buɗe abin nan ɗinta fa, namiji fa ya ce hajiya gyara, gyara hajiya, namiji ya ɗauki allura ya soka mata. Kuma hakan za ta haƙura, to nan ta nan za a yi ne, hakan a nan ɗin za a yi. Ɗaukan jini daidai da ɗaukan jini wallahi a nan gurin da ake, sai namiji fa ya zo ya ce hajiya miƙo hannun, ko yarinya budurwa ta je ta miƙa hannunta ba ta lafiya za a yi mata test. Namiji shine zai, shine pharmacy din, shine wato shine lab wato technique din, ko waye ake cewa, shi zai zo ya ɗauki igiyar nan ya daure hannunta, gyara nan, bari mu nemi jijiya, ya buga nan ya gyara, dan matsa nan, dan gyara nan, yana tattabawa, duk ya tattabe mata jiki, ya soka mata allura, ya abin nan, ya ce sorry. Me yasa ba za ku tura 'ya'yanku su yi wannan karatun su fitar da ku daga wannan wulakancin ba?
So akwai wani nau'i na bambanci da ake nunawa tsakanin maza da mata a cikin ƙasar Hausa da Fulani ma gaba ɗaya. Kuma mu muna faɗa ne don a kare ita mutuncin mace. Yanzu babu daɗi mace ta je ta buɗe al'aurarta namiji ya je gani. Ba daɗi. An faɗa, an yi, an yi, an yi, an yi, ga makarantun, amma ina masu ɗan ƙoƙarin su je su yi karatun ma in sun je sai ta ƙare da wani abu daban. Ta je ta yi karatun da bai zai mata amfani ba, zai amfanar da kowa ba, sai dai takardar kawai. Kuma koyarwa ma ta zo ta rasa ma koyarwa ta kasa samu. Don Allah iyaye na mata, ku ji ciwon wannan abun, ku ji damuwa. Ƙungiyoyi na mata, muna ƙalubalantan ku, ku yi ƙoƙari ku fitar da ‘yan uwa mata daga cikin wannan ƙasƙanci da tozarta, ku taimaka musu. Mace ta shiga ta gana da likita wanda yake ‘yar uwarta mace. Amma yanzu ba abin da ake, in zaki ga likitan ofishinsa da AC da komai, daga ke sai shi, sai a buɗe miki shiga, sai ya ja labule. Wani ma in kin shiga sai ya sa sakata. To ya gajiya hajiya, kwana biyu, ya jikin naki ne? Daga duba ki kuma sai ya fara hira da ke. Akwai matar da ta je likitan yana ƙoƙarin duba ta, sannan kuma yana karɓar lambar wayarta. Me ya alaka? Daga zuwa ka duba ni kuma ka ce in baka lambar waya? Wani likitan ma zuwa ya ɗauki waya, wallahi yana ɗaukan hoton matar, kuma wallahi budurwa ce sabuwar aure, amaryar wani ne. Miskini mijin yana can a waje yana ta hamma iya jira, ga wannan likitan ya zo yana ɗaukan hoto. Barnar da wasu likitocin suke da matan mutane, wallahi ina kira ga ƙungiyoyi na likitoci, wallahi ya kamata a ku daɗa tsarkake wannan hanya taku. Ana fa samun tsiyafa da yawa da likitoci suke da nurses. To ƴan iyaye na mata, ba za mu yi shawara mu yi tunani yaya za mu kuɓutar da kanmu daga wannan damuwa ba? Fi sabilillahi. So wannan ƙalubale ne. To wannan yasa mutane wasu da mummunan niyya da na gaya muku, wasu ƙungiyoyin da suka kafa ƙungiya don nemar wa mata yanci da mummunan niyya suka yi don su faɗa da musulunci. Ya kamata duk musulmin da yake cikin irin waɗannan ƙungiyoyi kada fa ya wayi gari yana yaƙar addinin Annabi Muhammadu bai sani ba da sunan sana'a. Kada ba ku wayi gari kuna challenging Islam. Kada ku wayi gari ana kawo ayoyin Alkur'ani kuna murɗe su, kuna canja musu fassara dan ku faranta waɗancan turawa. Duk dokar da za ku faɗa, duk maganar da za ku yi, ku rinka aunawa cewa ku musulmi ne fa, kuna da addini. Idan abin ya dace da addinin ku, ku yi aiki da shi. Idan bai dace da addinin ku ba, ku bar musu kayan su. Kamar maganar da suke ta faɗa, za mu zo mu yi magana akan ta, maza mu ba da ansa cewa ai musulunci ya cuci ya mace, wai ya bata rabin gadon namiji. Haka suke harbo wannan magana daga Turai din. Musulmin da ba shi da kyakkyawar tarbiyya ta Islama, shikenan sai kuma ka ga ya zo yana ruɗuwa da wannan maganganu. Ya kamata a gyara waɗannan kurakurai. Abu na uku ko abu na huɗu, ɗabi'ar ya mace. Ɗabi'ar ya mace. Ya kamata mace ta san kanta, ya kamata kuma namiji ma ya san mace. Dan idan ka fahimci mutum shine zaka iya zama da shi lami lafiya. Da muna yi wa kanmu adalci, mun karanta wace ce mace, to za mu samu sauƙin mutuwar aure da ake fama da shi a ƙasar nan. To amma ba mu karanta ba, ba mu fahimci suwaye mata ba. Mu kawai gani muke al'adar mu da mutum ya girma ya balaga ya kai munzalin aure, kawai ya je ya samu yarinya gangariya da ta masa ya aure ta, ya je ta bautar da ita a gida, ya hana ta ci, ya hana ta sha, ya zage ta, ya hana ta sakat. Kuma yana ganin wannan din daidai ne, ya ma mata gata. Tana magana ce dan abu kazanki wallahi na rubuta miki takarda an sallame ki, ki je gidanku ku sha koko da ke da mamaki. Kuma yanzu matan yanzu ba sa son shan kunu da koko, su sai dai shayi da madara mai kauri da bambita da wata wainar kwai mai kauri mai kiba a kwance akan dankali da soyayyar doya mai kyalli da kwai ya mamaye ta da cinyoyin kaji a kwance a gefe.
To in dai mace za ta samu wannan, to ba matsala, ba duka za ka mata ba, ka jefa ta a rijiya ma ka tsamo ta, ba damuwa a wajenta. Kwaɗayayya. Kada kwaɗayin duniya ya sa kike wulaƙanta, ki tozarta. Kada ki haka yake yar uwata. Mace a ɗauke ta a matsayin ɗan adam kamar yadda muka faɗa. Wasu mutane sun ƙaurace wa tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙaurace wa tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun kawo wasu dokoki da wani tunani wadda ba su bari shari'a ta yi musu tunani akan ya mace ba, kamar mutanen Roma da mutanen Yunan da Turawan yamma, kamar yadda tarihi ya tabbatar a rubuce, har suna ganin cewa mace ba ta da ɗabi'a irin ta ɗan adam. Har ma wai an yi bincike, research, aka kashe miliyoyin daloli, wai shin mace mutum ne ko ba mutum ba ne, tana da rai ko ba ta da rai? Wai ana ganin kamar yadda Laraba suke cewa tamakhadal jamalu fa walada fa'ran, wai raƙumi ne ya ɗauki ciki, da ya zo haihuwa sai ya haifi bera. Namiji da ya sadu da mace, da aka zo aka yi mai haihuwa, wai ba mutum ya haifa ba, ana ta shakkar wane ne wannan abin da aka haifa. In dai da mace, in dai ya mace aka haifa miki ko aka haifa maka, to ba a yadda cewa mutum ba ne a wancan lokacin. Kuma waɗannan turawan su suka yi, turawan nan da suke ta da'awar cewa an cuci mace, an shiga hakkinta. Sakatu daharan wa nataqu kufran, suka ɗan yi shiru suna tunani, wai ana nema wa mace ina ma za a ajiye ta, wai ba ta da ma wurin zama, ba ta da ma matsayi, sai an nema mata masauki. Da suka zo yin magana sai suka faɗi magana mummuna marar daɗi, suka ce mace laisat kan rajuli, sam mace ba kamar namiji take ba, bara a ɗauke ta a matsayin halitta iri ɗaya ba ne, tana da rai amma laha ruhun shaytaniya, ranta irin na shaidan ne. Ku ji wulakanci. Haka turawa yamma suka fassara mace tana da rai, wai yanzu ke ɗin nan ran da ke da shi ran shaidan ne, amma tana da ɗan abun amfani na sha'awar ɗa namiji da zai iya morarta. Sannan suka ce mace ba ta da ‘yancin ta yi addini, mace ba ta da ‘yancin ta yi addini, haka suka ce. Kai a wannan lokaci masu zuwa coci suka ce mace bai halatta ma ta ɗauki Bible ba, kada a yadda a bar mace ta ɗauki Bible don shaidaniya ce. Subhanallah. Jama'a, wannan magana da nake faɗa na ciro shi ne a wani taro da aka yi a ƙasar Faransa a shekara ta 586. Kun ga dai tushen kafirci a Faransa. A yanzu ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasashen da suke gaba-gaba wajen yaƙar musulunci. A yanzu ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasar da suke gaba-gaba na haramtawa mace ta sa hijabi. Kai musulmi ma sun ce ba za su sa hijabi ba. A wannan shekara, ku riƙe, shekara ta 586 aka yi wannan conference din, aka yi wannan babban taro na duniya, aka ce intellectuals waɗanda suke masu tunani su kawo rubutu da research da bincike cewa mace mutum ne ko ba mutum ba ne, sannan tana da rai ko ba ta rai. A ƙarshen taron aka rufe cewa mace tana da rai amma na shaidanu, kuma kar ma a yadda a bata dama ta ɗauki littafi na Bible a addinin nasu. Kiristan da yanzu zai zo ya buɗe baki yana zagin musulunci cewa addini ya cutar da mace, to su suka tabbatar da wannan doka cewa Kitabul Muqaddas ma ba ta da yancin da za ta ɗauki Bible ta riƙe a hannunta.
Da fatan mun ji kuma za mu kyautata rayuwarmu a bisa karantarwa Alƙur'ani da Sunna kamar yadda malam ya faɗakar da mu. Muna yi wa Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Kai fatan alheri tare da neman buɗi da kasuwa mai albarka ga kamfanin atamfa na Nura Mai Damak da ke Kantin Kwari, wanda shi ne ya ɗauki nauyin kawo muku daga wannan tasha mai albarka ta Dala FM, muryar zamani, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. A madadin sashen addinin Musulunci na tashar Dala, sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa, ina yi muku addu'a da fatan alkhairi Da kasancewa a cikin su ko da yaushe. Salamu alaikum.